على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi masu saurare da kuma kallo ta wannan kafa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai wannan littafin wanda mun sha faɗa babi ne cikin babban littafin Uddatu Sabirin, wanda littafin samamme ne, ana samunsa a kasuwa inda bayani ya bayyana gare ni, wanda Ibn al-Qayyim ke bayanin abubuwa kamar guda 20, ba ma kama ba ne, 20 daidai ya ambata, waɗanda ke taimakawa mutum ya yi bankwana da ayyuka na saɓo. Allah ka taimake mu akan haka. To mun karanta abubuwa ɗaiɗai har biyar da ke taimakawa mutum wajen barin aikin saɓo. Za mu shiga na shida. To malam, karanta mu je, Allah ya taimake mu, ba mu nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السادس مشهد القهر والظفر، فإن قهر الشهوة والظفر بالشيطان له حلاوة ومسرة وفرحة عند من ذاق ذلك، أعظم من الظفر بعدوك من الآدميين، وأحلى موقعا وأتم فرحا. وأما عاقبته فأحمد عاقبة، وهو كعاقبة شرب الدواء وهو كعاقبة شرب الدواء النافع الذي أزال داء الجسد وأعاده إلى صحته واعتداله.
كعاقبة. To malam ya ce daga cikin abubuwan da ke taimakawa mutum ya bar saɓo shine mashhadi na nawa kenan?
Na shida.
Na shida, wato ba'ithi na shida.
Na'am.
Akwai abin da ya kira mashhadul qahri wa zafar, wato damar da za ka samu, ka sami alƙahar, ka samu galaba, wato alƙahar wa zafar. Idan ka samu galaba da kuma nasara akan abokin gaba, to muhimmin abu ne. To amma malam sai ce fa inna qahra shahawati wa zafar bi shaitan lahu halawa. Idan Allah ya taimaki mutum ya danne sha'awarsa, ya fi ƙarfin son zuciyarsa, to ya gama da sheɗan ai. Ya gama da sheɗan. Saboda duk abin da ke faruwa na saɓo, ai zuciya ce ke riya wa mutum abu kaza na da kyau. To idan ko Allah ya taimake ka, ka ce a'a, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. To malam sai ce idan mutum ya sami qaharu, rinjaye akan sha'awa, wa zafar, duk fasara ɗaya ne. Az-zafar shine qahar. In ka ce zafartu bi kaza, na samu nasara kan kaza. To samun galaba akan shedan da son zuciya, wannan samun galabar fa lahu halawa, yana da wani irin zaƙi da daɗi, wa farha wa masarra, da wato farin ciki, wa farha, da annashuwa irin ta zuciya, duk ma'ana ɗaya ne. Inda man zaqa zalika, amma ba kowa ke gane wannan ba sai wanda Allah ya bashi imanin da ya ɗanɗani irin wannan daɗin. Domin wanda ya haɗu da sanin girman Allah, to shi ke ɗanɗanan daɗin tuba daga zunubi. Wanda zuciya ko ta lalace, Allah ya kiyashe mu, to sai ga tuba tana masa wahala. Sai ga ya bar saɓon, bin Allah shine wahala. To wannan yana da matsala a rayuwa. Domin suna cewa babban bala'i shine a ce mutum yana saɓon Allah kuma yana dariya. Alkhairi ne a ce bawa yayi saɓo ya koma yana kuka inda ba mai ganinsa sai Allah. To wannan akwai alamar zuciya tana da kyau kenan. Araftum? To da haka malam ke cewa wanda ya ɗanɗani daɗin irin wannan alkhairi, to irin wannan daɗin a'azamu min adh-dhafari bi aduwika min al-adamiyyin. Wallahi daɗin ya fi ka samu galaba akan abokin gabanka cikin mutane. Wannan ai mutane, mutum ne ɗan uwanka ai. Wa ahla mawqi'an, ya fi daɗi a matsayin mazauni, shine mawqi.
Wato yakan zauna a mawqi'i mai daɗi ƙwarai da gaske. Wa atammu farhatan, shi yafi cika wajen samar maka da farin ciki. Wannan kenan. Wa amma aqibatuhu fa ahmadu aqibatin. Amma aƙibar a ce mutum ya samu galaba akan sha'awa, ya bar saɓon Allah, to ƙarshen irin wannan abun kawai shine mafi samun yabo na abubuwa na ƙarshe. Wa huwa ka aqibati shurbi dawa, haka ne, kamar wato shan magani ne, amma maganin wani iri? Annafi', magani mai amfani, allazi azala da'al jasadi wa a'adahu ila sihhatihi. Irin maganin da aka sha wanda maganin azala ya kawar da da'al jasadi, ciwo irin na jiki. In dai mutum zai biya kuɗaɗe masu yawa, misali daga Najeriya ya je Cuba, ya je Ingila, ya je America, ya je duk neman lafiya, to sai aka wayi gari ya kashe miliyan 100, kuma ciwon da ke barazanan ya halaka shi ya neme shi ya rasa, ya zai ji daɗin? Sai ga miliyan 100 mai ce kuma misali. To samun galaba akan son zuciya, malam ya ce daɗinsa ya fi ka samu irin wannan. Kamar magani ne da mutum ya sha, Allah kuma ya gusan masa da ciwo irin na jiki, wa a'adahu, ya mayar da shi jikin, ila sihhatihi, zuwa ga lafiyarsa, wa atidalihi, zuwa ga daidaitonsa. Wannan nassin maganar al'allamatu Ibnul Qayyim ne. To sai ta'aliqin malam ya ce me?
التعليق.
Na'am.
الأمر السادس من بواعث ترك الذنوب.
Malam ya ce abu na shida daga cikin bawa'ith masu zaburar da bawa wajen barin zunubai.
لذة قهر النفس وإرغام الشيطان.
To kaji shi yanda ya siganta maganar, lazzatu qahrin nafs, lagwadar wato samun galaba akan son zuciya, wa irghami shaitan, da turmuza hancin shaitan, shine irgham, ka turmuza hancinsa a cikin tabo shine irgham. An gane ko? Shaitan da zaran zuciya tariya maka, misali ana as-salatu khairun minan nawm, lokacin tsananin sanyi, shaitan zai zo, kwanta da sauran lokaci, ladanin nan ya kira da wuri ne, kwanta. To sai kai wufka ce a'udhu billah. To wannan sha'awar ka kwanta, abin da shaitan ke so kenan. Ya aune ka da kibiya ne, sai kuma Allah ya taimake ka. To inda za a nuna, za a gan shi ya tagumi ne yana bakin ciki, ya san ka gama da shi, ka masa kutufau na imani, to ya faɗi. Irgham kenan, ka turmuza hancinsa cikin laka. To wannan wanda Allah ya masa bawa da irin wannan, to shi ya ci riba a kasuwancin zuwa lahira. Allah ka ba mu irin wannan. Ci gaba malam.
فالنفس والشيطان هما مصدر الآثام ومنبع الشرور.
Aha, ya ce kaga rai da shedan, ka gansu su biyun nan, huma su ne masdarul atham, maɓuɓɓugan dukkanin sabo daga rai ne. Bahaushe in ya ce da kai wani na da son rai, yabo ne ko zagi? Zagi ne. In ya ce wani yana da fifita buƙatar mutane akan bukatarsa, yabo ne ko zagi? Yabo ne. So wanda aka ce yana da son rai, aka ce son zuciya ɓacin me? Madalla. To rai da kake ganinta, wannan zuciyar tana wahalar da mu, ta ƙawata maka abin da ba shi da kyau. To da haka sai ka yi ta addu'a, tun da ran nan ba hannunka yake ba, haka zuciyar. To malam ya ce da rai da shedan su ne sources, su ne masdar na dukkanin wani laifi. An gane? Wa manba'u shurur, su ne maɓuɓɓugan dukkanin sharri. Za a yi zamanin da aka ce mai kashe wani shi bai san dame mai kisan ba, wanda aka kashe bai san dame aka kashe shi ba. To ai an shiga zamanin ai ka janci wani ya kidnapping akan kuɗi ya kashe mutane, bai san me ya kisan ba, haka wanda aka kashe. To shedan ne. To haka shedan yake. Shi yasa kullum zaka dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wannan babbar addu'a ce. Saboda malam ke cewa da rai da shedan su ne wato maɓuɓɓuga da kuma matuɗaɗa. In ka ci abu ya tuɗaɗo, ya fito kenan da yawa, shine mamba. To shedan da zuciya su maɓuɓɓuga kuma matuɗaɗai na dukkanin sharrori. Na'am.
فالعبد إذا جانب المعصية فإنه قد قهر نفسه وأرغم الشيطان.
Shi bawa jamil, shi bawa idza janabal ma'asiya, in ka ce janaba idan ya nisanci, idan ka ce ba'ada, ai janaba yujanibu mujanabatan kenan. Idan bawa ya nisanci sabon Allah, fa innahu, to fa shi da irin wannan yani qad qahara nafsahu, ya samu galaba akan ransa, sai gode wa Allah. Wa arghama shaytan, ya kuma turmuza hancin shedan a cikin laka.
وذاق حلاوة العز بطاعة الرحمن عز وجل.
Izini ko izzati? Wa dhaqa.
عزة. وذاق حلاوة العزة بطاعة الرحمن عز وجل.
Kuma ya ɗanɗani lagwadar buwaya. Kun gane Hausar?
Na'am.
Ya ɗanɗani lagwadar buwaya, ko kuma ka ce ya sha zuma irin ta ɗaukaka. Saboda ba inda za a yi ka sami fada a gun Ubangiji da sabon Allah. Kafiri in ya mallaki duk duniya da kuɗi ba shi da imani, aikin banza ne. Domin da duniya ta isa, da bai ba Fir'auna duniya ba. Da duniya ita ce buƙatar Ubangiji, a shugabanmu Annabi Muhammadu da ya fi kowa matsayi gun Ubangiji, sai ya kwan uku bai ci ba.
الله أكبر.
To menene? A lokacin da kafirai su ci su sha, a yau in kai lissafin masu kuɗin duniya guda 10, ba musulmi ciki. Kuma amma Allah ya ba su duniya. To don me za ka yi rigima kan duniya? Wanda mai ƙarewa ce, ta ma tsofe ta ta kwarkwashe, ta fara ma tattara komatsanta za ta tafi. Ka yi rigima a kanta, ka yi kisa a kai, a yi zina a kanta, a sha giya a kanta, a yanke zumunta a kanta, ka zidda jinin wani ka yi kisan kai a kanta, kai, ka taɓe. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
To shedan nan kuma an ce abokanan gaban mutum guda huɗu ne. Farko rai, na biyu shedan, na uku miyagun abokanai, na huɗu jahilci. Domin inda jahilci da shedan da rai da miyagun abokanai za su samu galaba a kanka. Tunda baka da nassi na ilimi da zai nuna maka ga daidai ka riƙe daidai, ga ba daidai ba ka nisanci ba daidai ba. Araftum?
أرى.
Amma nan mala ya ambaci guda biyu ne.
نعم.
Ya ambaci rai da shedan. Amma mu ƙara hudun da kuka ji ƙarin su kenan.
نعم.
Saboda idan mutum ya samu ya rinjaye ransa, ya turmuza hancin shedan, kai, wannan ya ɗanɗani, ko kuma ka ce sannan ya ɗanɗani lagwadar buwaya a dalilin biyar Ubangiji mai rahama azza wa jal, to ya ɗanɗani alkhairi. Me dalili? Ya ce wa shahidu zalika.
وشاهد ذلك ما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن المؤمن ليمضي شياطينه كما يمضي أحدكم بعيره في السفر.
Sallallahu alaihi wasallam. Aha, wato dalilin wannan magana hadisin da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya ce ai ɗayanku layumdi shayatinahu, wallahi yakan yi biji-biji. Da wanda aka ce an yi dambe da shi, an yi masa biji-biji, yaya? Wato an gama da shi, an ɗaga shi, an nuna masa samaniya, an yi tanderu da shi kenan.
نعم.
To lallai ɗayanku yakan yi biji-biji, wato ya kayar da shaiɗanunsa, yanda ɗayanku ke biji-biji da wato taguwarsa. Yau taguwa sai ka ja ta yanda kake so. Wallahi yanzu za ga ɗan bafulatani ya kora garke garke shanu ne a cikin garke guda ne. Ina Fulani cikinku? Ba Fulanin gari ba. Fulani masu shanu muke nema. A? Na'am? 100 ne ko? To kaga shanu 100 su ne garke guda. Ko kun za ga ɗan bafulatani kamar wannan yaron kuma ya kora su? Wa ya hore musu? To yanda yake juya shanun shine layun kenan.
Ya sarrafa su. To Allah ya ce Allah kan ba mutum dama ya yi rugurugu da shedan, ya kasa ma iya kautar da kai. To ka zama masa matsala shedan ɗin, sai zama yana jin tsoron ka kuma. Oh, Allah ka ba mu irin wannan.
آمين.
Allah ka ba mu irin wannan.
آمين.
Kakanninmu kaga da sukan ce Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ashe magana ce suke faɗa mai ƙarfin gaske. Araftum? To shine malam ya ce wannan magana na da magoya baya, magoya baya ba. Magoya baya ismul makan kenan. Amma magoya baya ismul fa'il jam'in ne da Hausa. Saboda wannan magana tana da samun goyon baya saboda hadisin da muka ji, mumini kan yi biji-biji da shedaninsa yanda ɗayan ku ke sarrafa taguwarsa a cikin tafiya. Wannan hadisi babban malami Imam Ahmad bin Hanbal Shaibani rahmatullahi alaihi shi ya fitar cikin Musnad, hadisi mai lamba 8940.
آمين.
Imam Al-Albani, Allah ji malam, ya inganta har cikin silsilar sahiha, hadisi mai lamba ainihin dubu uku da ɗari nawa ne? 586. Ina.
وقوله يمضي.
To, dan kar ka ce kalmar yundi ban gane ba, sai baka ainihin abin da suke kira gharibul hadith. Malamai sun yi rubutu akan me gharibul hadith. Misali Ibn Qutayba, ku samu littafin, suka ce idan kana neman kalmomi na tafsiri masu wahalar ganewa, da kalmomi na fiqhu masu wahalar ganewa, da kalmomi na hadisi, kar ka je dictionary. Dictionary waɗanda suka rubuta ana kiransu lexicographers. Lexicographers. Su lexicographer ka samu ma kafiri, ai ba hadisi ya karanta ba. To baka gano madarar kalmar manzo Allah daga dictionary. A'a, ka koma littattafan da malamai da suka yi zurfi a wannan fage suka rubuta. Kamar Gharib al-Hadith na Ibn Qutayba, sai ce kalma kaza ga abin da take nufi. Yanzu misali idan ka ce qalqala, dictionary ba zai gaya maka ma'ana ba.
نعم.
To me qalqala? Sai ce daga qalqala yuqalqilu qalqalatan. Ya wahalar da kai, kai ma qalqale ka. Amma in ka koma gun malaman tajwidi sai fayyace maka.
نعم.
Shi yasa kowace kalma ka je ka nemo saƙonta daga ahlul ikhtisar. Araftum?
عرفنا.
Yawwa. Saboda haka sai ce wa qawluhu yumdi ɗin nan shikenan.
أي يضعف ويهزل شيطانه.
Shi na fassara muku ai. Nace yana yin biji-biji. In ka so ka ce yana raunana shi. Wa yuhzilu, yana kaskantar da shi, ya mai da shi hazil. Kadabba,
كالدابة التي أهزلتها الأسفار وأذهبت لحمها.
kamar dabban da jamil, kamar dabbar da doguwar tafiya ta yi biji-biji da ita ta gaji.
وأذهبت لحمها.
Har namanta ya zagonye ta zamanto ba ta da ma kauri. To haka mutum in Allah ya taimake shi yakan yi mashi ɗaninsa. Allah ka ba mu sa'a.
وذلك بتركه الشهوات وإقباله على الطاعات ومخالفته لأوامر الشيطان.
Ya Allah, haka na faruwa ne fa idan mutum ya bar sha'awarsa. To in ka ce bar sha'awa, kamar yaya? Akwai wanda zai iya barin sha'awa? Cin abinci ba sha'awa ba ne?
شعوة.
Matarka ka kusance ta ba sha'awa ba ce?
شعوة.
To me ake nufi? A sha'awa iri biyu ce. Akwai sha'awa ta halal. Wa zai hana ka wannan? Ai halitta ce. Sha'awar da malam ke nufi haramtacciya. Zina, ai sha'awa ce. Me za ka yi da ita? A'udhu. Giya, ai sha'awa ce. Ina ruwanka da ita? Sai ka yi kuɗi ta ƙoƙaƙa ko ta sata ne, ai sha'awa ce. To shi ake nufi. Amma ɗan adam ya yi sha'awar abin da Allah ya halitta masa. To amma bai yi ba ya laifi ai. Ka ce ba za ka ci to ba saboda bin Allah, sai mu ce ka saɓi Allah misali. Kenan a fahimci ma'anar sha'awar da ake nufi. Saboda idan Allah ya taimaki mutum ya yi bankwana da sha'awa haramtacciya, to sai ka ga ya yi lugu-lugu da shaɗan, ya yi biji-biji ƙasa-ƙasa luwai-luwai da shi, ya raunana shi yadda doguwar tafiya ke raunana dabba har ka iske ta zagonye abin da ake nufi kenan.
نعم. ومما يدل على أن النفس والشيطان هما مصدر الآثام.
Ban sani ba naku akwai ala, dan ya ce ala a nan. Wa mimma yadullu,
ومما يدل أن النفس
kuma ala da ya faɗa daidai ne, domin kalmar dalla tana ta'addi da ala ne. Ni ina ganin abin da ya faɗin shi ne daidai, kusan littafin ba sani ko abin nan ba ne. Domin kalmar dalla takan zo kullum a mene?
Tana ta'addi ne da ala, man dalla ala alkhair. Baka ce man dalla alkhair. So Allahu alam, zai fi kyau a ce man dalla ala ɗin nan, abin da ya faɗa shine daidai. Wai mai dullu tare da littafin bai rubuta ba, amma muna tsammani haka ya kamata ya kasance, Allahu alam. Wa mimma yadullu ala anna nafsa, haka ne, wash-shaytana huma masdarul atham Yawa, daga cikin abin da ke nuna cewa da rai da shedan su biyun nan su ne ainihin maɓuɓɓugai na laifuffuka da sharrori.
والشرور. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالاستعاذة منهما في كل صباح ومساء.
Ya salam.
وعند أخذ المضجع.
Umarnin da annabi ya ba duk safiya a nemi tsarin Allah daga shedan. Duk safiya da maraice addu'o'in annabi sun nuna mutum ya nemi tsarin Allah daga shedan. Ashe shi ke nuna maka shedan mugu ne. Ka nemi tsarin Allah daga sharrin ranka. An gane ko? Mukan ce na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati me a'malina. Wa inda akhdhi al-madja', haka duk lokacin da zaka kwanta barci, to lokacin da kake baccin nan wato kusan ka mutu ne fa. Domin Allah ya nuna mana barci mutuwa ne. Kun san dalili? A cikin sura mai lamba 39, aya mai lamba 42, Allah ya ce me? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la tilkum tafakkaru. Suratul Zumar kenan. Allah shine wanda yake karɓar rawukanku, yake kashewa. Allahu akbar. Lokacin mutuwa, duk numfashin da muke zai tsaya in lokaci ya ƙare. Sai ce wallati lam tamut fi manamiha. Haka kuma Allah shi ke karɓar rai lokacin da mutum ya kwanta barci. Ah, to kaga shi yasa Bahaushe ke cewa bacci ƙanin me? Ƙanin mutuwa. Amma sai Allah ta'ala ya ce wanda ajalinsa yi a cikin barci, ya kwanta bacci, to jama'a sai gobe, washe gari sai ku ɗauki gawa kawai, shikenan ya tafi kenan. Amma wanda ke da sauran numfasawa sai Allah ya dawo masa da ran, sai ya farka. Mai miƙa ya yi miƙa, mai ihu ya yi ihu, mai imani ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da menene?
ما أمات.
Ha, muna godiya ga Allah da ya raya bayan mun mutu. Ashe kenan mutuwa kai. Allahu akbar. To kenan a nan wanda ya farka yawancin ihu kaga bai ci riba ba. Kai ko sai ka ce na gode Allah da ya raya mu bayan ya kashe mu. To lokacin barci ai mutum yakan yi ma addu'a, yakan ce bismika Allahumma amutu, ya Allah da sunanka nake mutuwa. Gashi kwanciya za ka yi kuma da kai nake rayuwa. To a nan ma ana son ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Yawanci baccin da ba a neman tsarin Allah daga shaiɗan an fahimci yakan yi dalilin ma miyagun mafarki mafarki. Shaiɗan zai zo maka a mafarki ya razana ka har kakan ji suna ihu a bacci. Ana gani akwai ƙarancin zikiri da ambatan Allah. Wani sai ka iske kafin ya yi bacci sai da ya kalli abin da Allah ya haramta tukun. Wani sai ya sha mugun abin sha na haram tukun ya yi bacci. To kaga ai ya kulla zumunta mai mugunta da shedan. Idan zikirin Allah ba da shi ka kwanta ka samu natsuwa ba, to me kuma zai natsar da zuciyarka ne? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ina Allah ya ce wanda suka yi imani suna samun natsuwa da ambaton Allah. Ya ce kai ku tsaya, da ambaton Allah ne zukata ke natsuwa. Allah ka natsar da zukatanmu. Na'am.
فقال لأبي بكر: قل اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. قال: قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك.
Annabi sai ya gaya masa yana Abubakar sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an Abi Bakr, ya ce da shi ka ce ya kai Abubakar, ku ji addu'ar.
Ya kamata kowa ya haddace. In ba ma karanta, mu dinga karantawa. Ya ce Abubakar, in ka zo kwanciya ka ce Allahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahadati rabba kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. Kaji fa? Qala, annabi ce idan ka faɗi wannan, ko kuma ya ce da shi qulha, ka dinga faɗin wannan addu'a. Idza asbahta, idan ka wayi gari, wa idza amsaita, idan yamma ta yi maka, wa idza akhadhta madja'aka, haka idan ka je zaka kwanta. Gaba ɗayan ku ku karanta Allahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahadati rabb kulli shay'in
رب كل شيء
rabb kulli shay'in
رب كل شيء ومليكه
wa malikahu ashhadu an la ilaha illa ant
أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي
a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi.
ومن شر الشيطان
To wannan addu'ar da muka ji a wannan hadisi, hadisin akhrajahu Abu Dawuda cikin Sunan, hadisi mai lamba 5067. Haka at-Tirmidhi cikin wato Al-Jami' hadisi mai lamba 3392. Al-Albani ya inganta cikin Sahihul Jami' hadisi mai lamba, ko kuma inganta mai lamba 4400 da kuma ainihin biyu. Araftum? To fassarar ya Ubangiji mai kirkira shine Fatir, ya wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasa. Kaga wannan yabo kake ma Allah. Ya masanin gaibi da abin da ya bayyana, ya Ubangijin komai da komai, mamallakinsa kuma. Ni ina tabbatarwa ba abin bautawa da cancanta in ba kai ba ya Allah. Ina neman tsarinka ya Allah daga sharrin raina, raina da sharri, kuma daga sharrin shedan da shirkarsa. Ana son ka faɗi wannan. Sai ce da shi idan ka wayi gari ya Abakar ka faɗi wannan, haka idan yamma ta yi, haka in ka zo kwanciya. Muhimmi ne. A wannan gaba ina kallon wannan shiri da kuke yaɗawa a intanet, Allah muku albarka saboda yaɗa alkhairi ne, nashrul ilmi muhimmin abu. Ina duba sai na ga wasu na comment, dan Allah ya sunan littafin nan, gila ba ku gaya musu ba, ku gaya musu. Ɗaya yake ce da Allah ina yake yi, ku gaya musu. Alkhairi ne ba wani abu ba ne misali. Araftum? Littafin sunan shi Bawa'ithul Khalasi min adh-dhunub. Ɗauko mun naka littafin. Littafi ne wanda Ibn al-Qayyim ya rubuta, amma chapter ce ɗaya cikin wannan littafin. Sunan littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, sunan shi kenan. In ka samu wannan, to ai da wannan ciki. Wani malami ya bincika, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin babi babi saboda muhimmancinsa kamar sauran kenan, saboda ƙarin haske ga masu tambaya, daga littafin Uddatu Sabir na Ibn al-Qayyim aka ɗauko shi wannan shafi ko in ce babi cikinsa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قال ابن القيم.
To bayan mun ji wannan, Ibn al-Qayyim sai ce
ذكر النبي صلى الله عليه وسلم مصدري الشر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci maɓuɓɓugai guda biyu na sharri.
وهما النفس والشيطان.
Wato rai da kuma shaitan.
وذكر مورديه مورديه ونهايتيه.
Mauridaihi. Ya ambaci matuɗaɗansa guda biyu. Na gaya muku tuɗaɗowa da ɓuɓɓugowa. Masdar maɓuɓɓuga, mamba matuɗaɗa, duk abu ɗaya ne ai. Araftum? Saboda ya gaya mana wato maɓuɓɓugan sharri guda biyu, rai da shaiɗan, da matuɗaɗansu guda biyu da kuma ƙarshensu a lokaci guda.
وهما عوده على النفس أو على أخيه المسلم.
Shine komawar wancananka ga ran mutum ko ga ɗan uwansa musulmi. Na'am.
فجمع الحديث مصادر الشر وموارده.
Kenan kaga wannan hadisi ya tattara mana maɓuɓɓugan sharri da matuɗaɗansa duka.
في أوجز لفظ وأخصره.
Ya salam, a cikin mafi takaituwar furuci ko aujaz, kuma a cikin mafi wato gajartan da ainihin wato lafazi ɗin.
وأجمعه.
Kuma ya zamanto gagara ba da wajen tarawa, wajen bayani shi ma bai ƙasa a gwiwa ba. Ina ya ɗauko wannan maganan? Daga cikin Bada'i'ul Fawaid, shi ma na Ibn al-Qayyim ne. Na'am. Baka fahimta ba?
Yace kuma auduhu ala nafsi aw ala akhihi muslim.
Ai ƙwarai da gaske. Wato waɗannan abubuwa, alkhairin ko sharrin, zai koma gare shi ko yayi na so zuwa ga ɗan uwansa musulmi. Saboda idan mutum ya kulla alkhairi, to ai alkhairi ba tsaya kan shi bai, sai yana so gun wani wanda zuciyarsa ta kullu akan alkhairi, ya ga shi ya ciyar da alkhairi ne, ba zai je ga wani ba?
Zai je ga wani.
Yaɗa ilimi ba zai je ga wani ba? Haka in ya kulla sharri, bare ya sata, ba zai kai ga wani ba?
Zai kai.
To ashe alkhairi bayan ya maka amfani zai je ga wani, haka ma sharri. To sai mutum ya kiyaye haka. Araftum?
فالعبد إذا استحضر هذا المعنى وترك المعصية قهرا للنفس الأمارة بالسوء وإرغاما لعدوه الشيطان واعتزازا بطاعة الله سبحانه وتعالى
فاز فوزا
عظيما في الدنيا والآخرة.
Ya Allah, Allahumma waffiqna.
آمين.
Sai ce bawa idan ya halarto da wannan ma'ana da muka je, muna cikin ba'ith na nawa? Na shida. Idan mutum ya hango wannan ma'anar, ya bar saɓon Allah kaharar linnafs, dan ya ce da zuciyarsa, ke baki isa ba, ba za ki halakar da ni ba. Shine qar nafs ta ja ka ce a Allah na tuba. To in mutum ya bar sabo kaharar linnafs, ɗaya kenan. Na biyu, amma wani irin rai? Al'amara kenan. Rai iri uku ne, rai iri uku ne. Akwai annafsul amara, akwai annafsul lawwama, akwai annafsul mutma'in. Rai kalle ta da kyau. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Suratu Yusuf aya mai lamba 53. Kenan akwai rai mai yawan zunguran mutum je kai sabo. Shi yasa ita shi kawai ya ambata a nan, domin ita ke kai ga na biyu. Idan mutum ya yi laifi sai ce kai, wai me yasa ne kaza ne, wayyo Allah ka yafe. To annafsul lawwama kenan. An gane? Duk wanda ya gamu da annafsul ammara, in ba shi da allawama, to ya gamu da matsala. Zuciya mai rai za ta damu har ta yi kuka, me yasa na yi sabo? Annafsul lawwama kenan. Yace wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya rantsuwa da ita. Idan mutum ya gamu da al'amara bisu, Allah kyashe mu, allawama. In ka gamu da allawama, to za ka gamu da annafsul mutma'inna. Ita ce mai natsuwa. Ta yi ba daidai ba, al'amara ta ce na yi nadama, allawama, to za ka sa ran samun sakamako mai kyau na al-mutma'inna. Araftum? To da haka ya yani ya ibadallah, sai ya ce ya bar sabo saboda takura ma zuciya kore al'amara bisu, wa irghaman li aduhi shaitan, kuma saboda turmuza hancin abokin gabansa shaitan, wa atizazan bi ta'atillah, kuma saboda nuna buwaya da jin daɗi wajen bin Allah. To irin wannan mutum fa faza fawzan azima, wallahi ya rabauta, rabauta babba tun daga nan duniya da kuma lahira. Ina ke samun rabauta a duniya? Alamar kayi rabo a duniya mai kyau, sai ga ka daidaita akan kiyaye dokokin Ubangiji. Misali, yana da wahala a ce ka rasa sallar jam'i ba da uzuri ba. Ƙwarai kuwa. Yana da wahala kana da iyaye a raye a ce kana ɓata musu rai. Ala, ba zai yi ba ga mu'mini, haka ba zai yi ba. Ko sun mutu kana musu da'a. Yana da wahala a kalle ka a matsayin ka shahara da cin amana ko yaɗa ƙarya. La. Wannan alamar da sauransu alamar rabo ne a duniya. Ta yanda in za a ba da amana za ce in wani kuka baiwa amana ku je ku yi bacci ba ku da matsala. A ce in kuka ba wani to kura kyaci da gashi ne. Ta kaga wannan mummunan abu ne.
To in mutum ya samu wannan kyakkyawan yabo a duniya, to zai samu a lahira da yardan Allah. Ba zai yiwu ba ne a ce mutum ya rayu yana ta kutsa ma saɓo, sannan ya ce yana tsammani kuma ya samu rahamar Ubangiji. Yau ai bai kama hanya ba. Allah ka samu dace. Hana lokaci. To shikenan, yan uwa musulmi, za mu tsaya wannan gabar kenan, da yardan Allah za mu tashi kila akan kuma abin da ke zaburarwa ga barin sabo na bakwai. Duka duka guda 20 ya ambata. In mun samu bakwai yau, muna sa ran muna sauran 13, muna sa rai sai mun sauke wannan littafin saunucinsa. Abin da muka faɗa dai Allah ba mu ladansa, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalas, ya isa kenan, sai zuwa yamma.